Wannan ya nuna cewa kamar yadda akwai mutanen kirki da na banza, akwai muminai da kafirai a cikin mutane, haka a cikin aljanu haka yake. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Allah yana ba da labari a cikin suratul jin, qul hiya ko ilayya, irin yanda aljanu suke takawa wani saman wani su je sama don su sauraro zancen mala'iku, su zo suna faɗa wa mutane, musamman bokaye. Allah sai ya ta ba da labarin yadda abubuwan nasu ya kasance a baya kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance tunda aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za su iya hawa sama ba. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. To da suka ga wannan ana jeho su da yula ta wuta, sai suka kira international conference. An gane? Aljanu ɓangarorin duniya kowa ya turo wakilinsa. Suka ce lalle akwai wani abu da ya faru wanda bai faru a baya ba. A da ga damar da ke akwai, amma yanzu ba za su iya hawa sama ba su sauraro wato abin da ke faruwa. Da suka yi wannan meeting din, sai suka ce akwai abin da ke faruwa, lalle we have to find out. Sai aka naɗa delegations, official assignment kenan ko? Aka haɗa official assignment cewa da wane da wane an tura ku ku yi ɓangaren yammacin duniya, ko kuma ku yi ɓangaren kudancin duniya, wasu su yi gabas, wasu su yi kudu, wasu haka. Aka tura aljanu daban-daban, different delegations. To inda aka turo suka yi wajajen Jaziratul Arab, suna kan hanya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma dawo daga Ta'if. Abin da ya faru ya faru, labari ne dogo kamar yadda muka sani a tarihi. Sai suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani. Shine Allah ya ce wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu ansitu. An gane ko? To haka dai abin da ya faru ya faru, suka gama ji, suka yi imani, kuma suka ɗauki report, suka je suka kai, suka ce to gashi wani Allah ya turo annabin ƙarshen zamani, an yi wahayi na Alƙur'ani, shi yasa yanzu an toshe sasannin sama, an sa jami'an tsaro, an sa mala'iku suna riƙe da yula ta wuta, irin tauraro na wuta wanda da sun haura sai a jeho su. Shi yasa wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Daga cikin report da suke bayarwa na assignment ɗinsu bayan sun gama compiling, suka ce ba mu sani ba wani sharri ne ake nufin halittun duniya da shi da yanzu ya kasance ba za a iya zuwa sama a sato magana ba, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu yayi nufin shiriya a gare su. To shine har suka zo wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'iqa qidada. Can kuma wa anna minnal muslimuna al-qasidun, shine al-kafirun. Kawai fassara kai, wallahu ta'ala.